Amma yanzu akwai wannan ƙadiyar da nake so in fara da ita. Waccan turka-turkar da aka gama yi ta Malam Maɗatai a wannan Profesa Makari da ya kawo cewa malamin shi yana sauke Ƙur'ani ƙasa da awa minti 30. To sai ga wata kuma kwaɓaɓɓiyar Malam Bakar Maɗatai ya zo ya kwaɓa kuma. Amma bari mu fara jin tashi tukuna.
Malamin nan, wato Abdulwahab Sharani, yana ba da labarin ya shiga wani masallaci, wani malami yana karatun, ya shiga sallah tare da shi, suka kammala sallah, ya fara kenan ya karanta Fatiha. Kafin wannan malamin ya karanta Fatiha, shi Sharani ya karanta Fatiha, ya karanta Bakara.
Dala jama'a, in ana ji a rubuta mana cewa eh ana ji, in kuma ba a ji a rubuta mana cewa eh sauti akwai matsala, sai mu ɗauki matakin gyara. In na sa sautin yanzu da Allah idan ana ji, ayyuhal jama'a, a ce mana eh ana ji, babu iskali. Bari sake kunnawa.
86, ya karanta Ali Imrana mai aya 200, ya karanta Suratul Nisa'i mai aya 174, ya karanta Suratul Ma'ida mai aya 144. Malamin shi kuma yana Fatiha kafin ya shiga sura.
Da kun ji ya kawo maganan Abdulwahab Shu'arani, wai ya shigo masallaci ya samu wani malami ya kabbarta sallah. Kafin malamin ya karanta Fatiha, shi fa malamin ba fa riƙe shi aka yi ba ya tsaya da karatun. A'a, yana karatun bai daina ba. Amma a haka shi Abdulwahab Shu'arani ya karanta Bakara, ya karanta Ali Imrana, ya karanta Nisa'i, ya karanta Suratul Ma'ida kafin wancan malamin ya karanta Suratul Fatiha. Kuma ba fa riƙe shi aka yi ba aka ce daina karatu. Sai dai abin da malam shi a Maɗatai bai faɗa wa mutane ba, waye Abdulwahab Shu'arani ɗin nan? Abdulwahab Shu'arani ana ce masa Abul Mawahib Abdulwahab bin Ahmad bin Ali al-Ansari al-mashhur bi Sha'arani, al-alim az-zahir al-faqih al-muhaddis al-misri al-shafi'i ash-Shazili, dan ɗariƙa ne da mata Shaziliya, as-Sufi, yusammihi Sufiyya al-Qutb rabbani. Dama sufaye suna kiran shi wannan Abdulwahab Shu'arani ɗin, na farko ɗan ɗariƙar Shaziliya ne, na biyu sufi ne, na uku ‘'yan ɗariƙar suna kiran shi Alƙutubur Rabbani. Abdulwahab Shu'arani an haife shi hijira 898, ya rasu hijira 790, an haifi 898, ya rasu 973. So inda da ya zo ya ce maka Abdulwahab Shu'arani, aka ce ya faɗa, inda ya faɗa maka sufi ne, sannan ɗan ɗariƙar Shaziliya ne, sannan kuma dama an ce kuɗubi ne, to in ma a saƙon ɗaya aka ce ya sauke Ƙur'ani, dama ka san wannan ɗabi'as ne, babun mamaki ba ne. Dama da Maɗati ya tashi sai ta dalisi kawai sai ya ce Abdulwahab, babban malami Abdulwahab Shu'arani. To zan kawo a wallahi ƙaryar da tafi wannan ma, shi yasa Al-Imamu Sudi tare da intisabin shi zuwa ga sufayen, amma a babin amana ta ilimi haka ya faɗa, ya ce wa sharruhum, mafi sharrin wanda suka wa annabi ƙarya, sufiyatun, su ne sufaye. Qad wada'u mutasibin al'adada fi ma yadda'u. Mutum yakan ƙirƙiri ƙarya wa manzon Allah kuma yana jiran Allah subhanahu wata'ala ya bashi lada. Bari mu ci gaba da jin shi, kun dai ji yanzu waye.
Sai ce karama wannan wani abu ne da Allah ke ba wasu. Kai ma imalu fa sai Allah wa lakum rasuluhu, sai kai aiki kai ma, ba wai kawai ka zo sun yi ka dinga musu ba. In an ce duk abin
In kuka lura da karama irin wannan, da karama ta cewa an ga annabi ko a mafarki ne, sufaye ba su sallama cewa Allah yana iya ma wani wanda ba su ba karama sai su kaɗai. Yayin da zan fito yanzu in ce na ga annabi a mafarki, ba ƙiri da muzu ba, dan dama mu a gurin mu bai yiwa ƙarya ne. Za su ce ƙarya ne. Suna ganin ni yanzu bai yiwa Allah ya min arzikin ganin manzon Allah a mafarki saboda annabin nasu ne su su kaɗai. So haka kuma karaman suka taskace ta. In ka ji suna maganan karama, duk wani mutum da ba intisabi zuwa gare su ba, to fa bai yiwa Allah ya masa karama ba. Amma bari mu ji zai kawo ta gaba ban da wannan, bari mu ji.
Mai karama za ka iya yi ta yi ba karama ba kenan, sai ka ƙyale masu abin su yi abin su. To wannan misalin da na bayar na Sharani, akwai wanda ya wuce haka, an gane ko?
Kandahlawi mai sharhin Awjazul Masaliki, an gane sharhin Muwatta Malik, wannan babban malamin Kandahlawi, a juz'i na huɗu wannan littafin ya kawo a cikin Tahzibul Qur'an. A cikin wada akwai babu ko alƙali Malik yayi babu fi Tahzibul Qur'an, hizbi hizbi na Qur'ani. Yace akwai malamin da ya zo yana karanta Alqur'ani daga bakin Hajar al-Aswad. Kowa ya san yadda Ka'aba ne ko murabba'a ce, kuma daga tsakanin Hajar al-Aswad zuwa ƙofar ɗakin Allah a yace ba sai kaɗan ko ka je ka zagayo ya fi nisa, ko ba haka ne ba? To daga bakin Hajar al-Aswad zuwa bakin Ka'aba akwai wanda ya karanta Alƙur'ani kuma ana jin karatunsa daga bakin Hajar al-Aswad zuwa bakin Ka'aba, harfan harfan kuma ana ji. To karama ce. Wanda bai da karama ba sai zai shiga.
Amma fa karamar da ta sabawa aikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yauwa, bari ku ci gaba da jin shi, ku ji abin da yake faɗa, zai kawo ta gaba.
Kullum ya tarjima da mutane cewa ya za a ce an yi kaza, kai da baka iya ba tsaya inda kake, shikenan. To akwai wanda ya fi wannan kuma jama'a a cikin dai wannan littafi, an gane ko? Akwai ruwaya da aka samu daga Abu Madiyana cewa ya sauke Alƙur'ani a tsakanin dare da rana sau 70,000.
To kun ji wani ya sauke Ƙur'ani a awa 24 sau 70,000. Lala yana so a taya ni lissafi, a awa 24 wanda ya sauke Ƙur'ani sau 70,000, a duk awa ɗaya sauka nawa yake? Ina so don Allah mutane ku taya mu lissafi. Wanda ya sauke Ƙur'ani sau 70,000 a awa 24, to a kowace awa ɗaya sauka nawa yake? A taya mu lissafi. A taya mu lissafi don Allah. A duk awa ɗaya wanda ya karanta ƙur'ani a awa 24 isauke shi har sauka sau 70,000, sau ɗaiɗai har sau 70,000, to don Allah a kowace awa ɗaya sauka nawa yake? Yana so mutane su taya mu lissafi da Allah, a taya mu duba sauka nawa ake a kowane awa ɗaya. To wannan yin su ne sufaye da sunan wato karama, suna kawo abin da ba ma yadda za a yi hankali ya iya karɓarsa, don ya ci karo da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A bincika mana a gani wanda zai iya sauke Ƙur'ani a awa 24 sau 70,000, to a kowace awa ɗaya sauka nawa ike yi? A'a, wani ya ce sauka uku, ka dai duba ka gani. A kowane awa ɗaya sauka nawa yake? Wani ya sa sauka 2,917 ko da 16. To kun ga wannan ta ma ci uban ta Profeso Makari, don shi kaga ya ce a ƙasa da minti 30 ake saukewa. Idan ka haɗa ƙasa da minti 30 a wannan awannan ba zai ba da wayannan adadin ba. Yanzu to don girman Allah, a ce maka wani a awa ɗaya ya sauke ƙur'ani wajen su 2,916 ko 17 a awa ɗaya, kuma shari'a da hankali su karɓi wannan abu a awa ɗaya a sauke ƙur'ani su 2,000 da wajen 900 da wani abu, tsakani da Allah wannan abin. To wannan abin sai su Malam Abubakar Maɗatai.